Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allahu a daidai wannan lokaci na bayan sallan magariba za mu gabatar da program, wanda wannan program mun yi mata take da cewa tsakanin wato Afakalla da Ɗan Bello, wane ne mai gaskiya? Taken program ɗin shine tsakanin Afakalla da Ɗan Bello, wane ne mai gaskiya? Na san bai ɓuya wa al'umma ba cewa a wannan sati Afakalla ya fito ya yi wasu maganganu sakamakon abin da yake gudana a daidai wannan lokaci game da wasu maganganu da suke da alaƙa da Ɗan Bello da kuma sabuwar bid'an da malamai daga cikin malaman musulmai suka ƙirƙiro suke so su yaɗa ta a cikin al'umma. Mutane sun saurari jawaban da shi Afakalla ya yi, an saurare shi, an ji abin da ya faɗa. To alhamdulillahi, su kansu mutane alƙalai ne, domin suna sauraron kowane ɓangare. Sakamakon sauraron da suke ma kowane ɓangare, suna iya ƙoƙarinsu wajen yanke hukunci. Hakan zai tabbata maka idan ka duba irin comments da ake yi ma shi Afakalla a ƙarƙashin wannan magana tasa da ya yi a kan shi wancan bawan Allah Ɗan Bello. Ban zauna a nan domin na ba wa shaksiyan wani kariya ba. Idan na faɗi haka, ina nufin ban zauna domin na ba wa Ɗan Bello kariya ba. To amma abu ne da kowa ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku, gaskiyar da ta tabbata muku daga wajen Allah, gaskiyar da ta tabbata muku daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma gaskiyar da ta tabbata muku cikin abubuwan da kuke gudanarwa na yau da kullum. To idan ta zo ku faɗe ta, ko da wannan gaskiyan za ta yi daɗi wa mai sauraro, ko da kuma za a samu akasin haka. To mu, ko in ce ni a daidai wannan lokaci na zauna ne domin mu yi wasu taƙaitattun bayani, wanda wannan bayanin insha Allahu zai zamo kaman waraka ga cutan da shi Afakalla ya yaɗa akan waɗannan ababe da suke gudana. A ainihin abin da ya ɗago wannan magana a daidai wannan lokaci shine abin da ya shafi wata bid'a da aka ƙirƙiro ko wani abu na biki da ake so a yi, wanda wannan bikin wulaƙanci ne ga ƙur'anin Allah, wulaƙanci ne ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙari ne na ƙirƙiran sabon abu a cikin addinin Allah. Malamai masu taƙawa, masu imani sun ja hankali a gurare daban-daban akan wannan matsala, kama daga malamai waɗanda 'yan Najeriya ne da ma malaman wajen Najeriya sun ja hankali, sun yi bayani akan wannan matsala, bayani na hikima, bayani na ilimi, bayani na tsoratar da bayi domin su ji tsoron Allah, su kiyayi dokokin Allah, kar su ƙirƙiro ko su ƙago wani sabon abu su sanya shi a cikin addinin Allah. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba. Kafin su malaman da suka ko suke ƙoƙarin shirya wannan biki su fito su yi jawabi, an samu wani bawan Allah wanda ake kira da Ɗan Bello. Wannan Ɗan Bello shahararre ne a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Lura da irin content ɗinsa, irin bidiyoyin da yake sakewa, irin bayanan da yake sakewa, ya sa ya sanu, jama'a sun san shi kuma jama'a suna bibiyan shi. To wannan bawan Allah ya fito ya yi magana Wanda maganan da ya yi magana ne da yake nuni da cewa ana ƙoƙarin yin wato amfani da malaman addini, ana ƙoƙarin yin amfani da malaman addini domin a gudanar da kamfen ma wani ɗan siyasa. In zan iya tuna gaskiya, kamar maganan da shi wannan bawan Allah ɗan Bello yake kenan. To sakamakon wannan maganar tasa, bayan ya yi maganan ba da daɗewa ba, sai aka samu ɗaya daga cikin malamai kuma wanda yake nasabta kansa da sunna, sai ya fito ya yi bayani, wanda wannan bayanin kai ka ce kal da kal tsakanin jawabin ɗan Bello da jawabin wannan malami. Kenan yanzu abin da shi ɗan Bello ya faɗa, wannan malamin sai ya zo ya tabbatar. Tabbatar wanda wannan malamin ya yi ya nuna kenan maganan da ɗan Bello ya faɗa ba ƙage ba ne, ba ƙarya ba ne, gaskiya ya faɗa. To al'umma sun ta cece kuce a kai. Sakamakon wannan, shi ma Afakallah sai ya shiga layin masu cece kuce. Ya fito ya yi maganganu, ya ce ɗan Bello ɗan iska ne, ya ce zindiki ne, ba dai irin abubuwan da bai faɗa ba, ya ce ma Bayahude ne. Kai a wasu maganganun ma ya nuna kaman kafirta shi yake so yi, saboda ya ce wai bai taɓa ganin yana sallah ba. Wanda ba mu sani ba ko hala ƙa'ida ne dole sai ya gan shi yana sallah. Kai kana Najeriya, shi yana China. Ba mu sani ba ko ƙa'ida ne dole sai ka gan shi yana sallah kafin ya zama musulmi. Ka ce wannan musulmi ne malami, amma shi wancan baka taɓa ganin yana sallah ba, ka kafirta shi. To shi yasa muke so da Allah jama'a a yi insafi a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Zan lissafo abubuwa aƙalla guda 10 waɗanda ɗan Bello ya yi magana a kansu ko yake magana a kansu. Sai mu duba mu ga a cikin abubuwan nan, shin akwai abu guda ɗaya wanda ɗan Bello yake faɗa wanda ƙarya ne kai tsaye, baya faruwa ko bai taɓa faruwa ba, kawai shine yake zama ya shirya? Bayan mun lissafa wannan, za mu zo kuma sai mu tattauna, sai mu alaƙanta maganar ɗan Bello da irin yadda shi Afakallah yake gudanar da al'amuransa. Sai mu ga shin tsakanin Afakallah da ɗan Bello wane ne mai gaskiya? Da farko, abin da ya fara ɗago wannan cece kuce, mun riga mun faɗe shi a baya, shine abin da ya shafi wata biki da aka ƙirƙira, biki na bida'a, bikin wulaƙanta ƙur'anin Allah, bikin siyasantar da ƙur'anin Allah. Yau duk kwaskwariman da wani malami zai fito ya yi akan wannan bikin, shin wannan malamin ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin daraja da ƙima da martaba da amfanin Alƙur'ani ne? Duk malamin da zai fito ya yi magana ko ya ba da kariya ma wannan biki na bida'a da ake so a yi, ya fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sani da kuma kishi da amfanuwa da Alƙur'ani ne? Ya fi su ne? A lokacin da ake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, akwai ƙabilu ai daban-daban, akwai ƙabilu daban-daban. A cikin Larabawan kansu akwai ƙabilu mabambanta. Bayan haka akwai waɗanda ma ba ma Larabawa ba ne, a cikinsu ake saukar da Alƙur'ani. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai irin waɗannan, wani ma ɗan Afirka ne ma a cikin sahabban. Shin duk da kasancewa akwai mabambantan ƙabilu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ire-iren waɗannan, duk ba su san da amfanin su tsara wani biki na musamman akan Alƙur'ani ba ne? Sai kai yanzu ne wani malami ɗan baya da ka zo kana ƙoƙarin yin kwaskwarima ma wannan al'amari. Sai yanzu wani malami ɗan baya shine zai zo yana kwaskwarima ma wannan al'amarin. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su sani ba ne, tabi'ai ba su sani ba ne, waɗanda suka biyo har zuwa ƙarshen ƙurun al-mufaddala ɗin nan gaba ɗaya, duk ba su san wannan ba ne. Me yasa ba su taɓa yi ba? Ko su ba su girmama Alƙur'ani? Ko su ba su martaba Alƙur'ani? Idan kuma an ce za a yi ne saboda a samu haɗin kai, tunda na ji ana cewa da a ɗauko Inyamuri ya yi karatu, Bayarabe ya yi karatu, Bahaushe ya yi karatu, Bafulatani ya yi karatu, Kanuri ya yi karatu, wane ya yi karatu, wane ya yi karatu. Shin su sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, shin su a cikin su babu waɗannan mabambantan ƙabilun ne? Me yasa duk su ba su ƙirƙiri irin wannan bikin domin girmama Alƙur'ani ko kuma domin a samu haɗin kai ba? Duk me yasa ba a yi irin wannan abun ba? To kar mu tsawaita. Abin da ɗan Bello ya yi magana a kai kenan, wanda ta jawo cece kuce, har shi Afakalla ya siffanta shi da zindiƙanci, ya siffanta shi da yahudanci, ya ce ma baya ma sallah, bai taɓa ganin yana sallah ba. To shin abin da ɗan Bello ya faɗa na cewa ana so a yi amfani da malamai domin a yi wannan abun, a daidai lokacin da ya faɗi wannan maganan sai kuma aka samu wani daga cikin manyan malamai ya fito ya goya masa baya, ya tabbatar da magana. Yanzu kenan ɗan Bello ƙarya ya yi ko gaskiya? Ƙarya ɗan Bello ya faɗa ko gaskiya? Don haka ya rage ma Afakalla ya ba da amsa, da kuma ku masu sauraro kuma sai ku yi alƙalanci. Abu na biyu, ɗan Bello yana magana akan mabambantan ababe a ƙasan nan, wanda kusan shi ya jawo al'umman arewacin Najeriya suke bibiyan shi sosai. Abu na biyu da zan yi magana a kai wanda ɗan Bello yake magana a kai, shi ɗan Bello ya shahara wajen yin maganganu akan abin da suke faruwa a Najeriya na cin hanci da rashawa. Shin wani ɗan Najeriya ne ya isa ya ƙaryata cewa babu matsalan cin hanci da rashawa a Najeriya? Akwai ɗan Najeriya da ya isa ya ƙaryata wannan? Yanzu kun ga ya rage ma Afakalla sai ya fito ya tabbatar da ɗan Bello maƙaryaci ne ko kuma abubuwan da yake faɗa gaskiya ne. Abu na uku, ɗan Bello yana yawan magana akan matsalan tsaro. Shin matsalan tsaro da yake faruwa a Najeriya ƙarya ne ko kuma gaskiya ne? Da gaske akwai matsalan tsaron ko kuma babu? Kawai ana magana ne. Don haka ku 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, musamman 'yan Borno, 'yan Katsina, 'yan Zamfara da sauran garuruwa da irin waɗannan munanan tashe-tashen hankulan suke faruwa, sai ku ba da amsa. Matsalan tsaro a Najeriya haƙiƙa ne ko kuma kawai fim ne da shirye-shirye kawai ake faɗa? Akwai matsalan ko babu? To ɗan Bello yana magana akan irin waɗannan abubuwa. Yanzu kenan gaskiya yake faɗa ko akasin gaskiya? Ɗan Bello yana magana sosai akan lalacewan harkan ilimi a ƙasan nan. Shin waye matsalar lalacewan harkan ilimi a Najeriya ta ɓuya masa? Waye ta ɓuya masa? Kuna ganin kalan makarantunmu. Yanzu haka daga cikin wata makaranta nake, ɗaya daga cikin makarantu na gwamnati wanda a ciki muke yin islamiyya. Na rantse da girman Allah babu aji guda ɗaya mai kyau. Aji guda ɗaya mai kyau babu. Ko makaranta ne na gwamnati wanda akwai ɓangarori aƙalla guda uku. Akwai secondary school, akwai primary, akwai nursery. Amma babu aji guda ɗaya mai kyau. Kuma akwai irin waɗannan matsalolin a garuruwa mabambanta a ƙasarmu ta Najeriya. Kenan yanzu maganganun da ɗan Bello yake akan lalacewar harkar ilimi ƙarya ne ko kuma gaskiya ne? Afakalla ya zo ya ba da amsa. Ɗan Bello yana magana akan abin da ya shafi harkar lafiya. Shin da gaske akwai matsaloli akan abin da ya shafi harkar lafiya a ƙasar nan ko babu? Wannan ma ya rage ma Afakalla ya ba da amsa, al'umma su yi alƙalanci. Tsadar rayuwa akwai ta, muna fama da ita ko ba ma fama da ita? Abu na bakwai, yadda 'yan siyasa suke lalata tarbiyyar matasa domin cimma manufarsu. Yana faruwa ko bai faruwa? Ana ba wa matasa ƙwaya suna sha. Wannan bai ɓuya ma 'yan Najeriya ba, musamman 'yan arewacin Najeriya. Tunda a wajen muke rayuwa, a nan ne za mu ba da shaida. Ana ba wa matasa kayan shaye-shaye. Matasa suna ta'addanci domin kare masu gidansu na siyasa. Kuma matashi zai iya yin ta'addancinsa, idan ya yi ta'addancin in kama shi aka yi ba, in kai wasa wanda ya kai shi sai ya riga wanda ya kai shi dawowa, saboda yana ɗaurin gindi. Dan Bello yana Maganganu akan wannan, ita ma gaskiya ne ko ƙarya ne? Sa'an nan ɗan Bello yana maganganu akan bambanci da yake tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe wajen ci gaba. Wannan ma na san bai ɓuya ma sauran 'yan Najeriya ba. Sa'an nan yana magana akan rashin aikin yi, wanda shine na tara a cikin abubuwan da na ɗan iya rubutawa 'yan kaɗan. Degree holders guda nawa ne a Najeriya? Wani ya fi shekara 10 da gama digiri, har ya gaji da yawo da takardunsa. Har ya gaji da yawo da takardunsa, ya nemi aikin, ya nemi aikin, bai samu ba. Kuma kullum ƙaruwa suke yi. 'Yan Najeriya sun san da wannan matsalar. Ɗan Bello yana magana a kanta. Kenan yanzu abin da Ɗan Bello yake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Abu na 10, wanda shine na ƙarshe cikin abubuwan da zan yi magana a kai, wanda shi Ɗan Bello yake magana a kai, shine yadda ake, ko in ce 'yan siyasa suke wawushe dukiyar al'umma. Shi wannan ƙarya ne ko gaskiya? Tabbas yana faruwa ko kuma bai ya faruwa? Wannan ya rage ma al'umma sai su yi alƙalanci tsakanin maganganun Ɗan Bello da kuma shi Afakallah. A nan sai a gane waye mai gaskiya. To za mu koma kan shi maganganun shi Afakallah kuwa. Na farko, Afakallah duk wanda yake sauraron sa ya san mutum ne da ya shahara wajen tuƙa da warwara. Kuma tuƙa da warwara alama ne na maƙaryaci. Ka tuƙa ta yanzu, ka warware ta anjima, alama ce ta ƙarya. Siffa ce mai kyau ta maƙaryaci. Siffa ce ta maƙaryaci. Abin da zai tabbatar maka da haka, ko a bidiyon da ya yi, ko in ce huɗuban da ya yi, wanda akan ya yi akan Ɗan Bello, a cikin huɗuban sanda ya yi magana yake ce wai wani ya zo ya masa rashin kunya ne ko dai wata kalma mai kama da wannan. Wai almajiransa suka tashi za su buge shi, wai sai ya ce a rabu da shi kawai, saboda ai shi mai karantarwa ne. Sai a lokacin yake cewa wai amma ma wai wannan wanda ya masa wannan abu wai bai kai ya yi magana a kansa ba. A daidai lokacin da kake ce bai kai ka yi magana a kansa ba, kuma wai a daidai lokacin a kansa kake magana. To kuma wannan sahihin tuƙa da warwara ne. To amma daga cikin ainihin misalai da nake so na yi wanda zai tabbatar maka, kai mai sauraro sai kai alƙalanci, shin tsakanin Ɗan Bello wanda Afakallah ya ce zindiƙi ne, Bayahude ne, baya ma sallah, tsakanin shi da shi Afakallah ɗin wane ne mai gaskiya? Yau ko da Ɗan Bello ba mutumin kirki ba ne, kai Afakallah baka da hujjan tabbatar da haka, domin baka san shi ba, a midiya kawai kake kallon shi, baka da hujjan tabbatar da haka. Abin da ya rage maka shine in kai mai adalci ne sai ka duba abubuwan da yake faɗa, shin gaskiya yake faɗa ko kuma akasin gaskiya? Ai unzur li dhatil qawli la min qa'ilin, alhaqqu maqbulun walau min jahil. Abin da ake so kenan, maganan ake dubawa ba wanda ya faɗi maganan ba. Don haka idan maganan da aka faɗan gaskiya ne, to alhaqqu maqbulun, kawai gaskiyan ake karɓa, kuma walau min jahilin, ko da wanda ya faɗi gaskiyan nan jahili ne, ko da wanda ya faɗi gaskiyan nan mutumin banza ne, in dai gaskiyan ya faɗa, a babi na adalci kamata ya ka wafaƙa shi, ba wai ka zo ka wargaza ba, in dai gaskiyan ya faɗa. Afakallah kowa ya san shi ya shahara da tuƙa da warwara. Daga ciki na san bai ɓuya ma al'umman ƙasan nan ba lokacin da ya fito ya zazzagi wasu malamai daga cikin malaman ƙungiyar Izala ko shugabannin ƙungiyar Izala. Ya zazzage su, ya ci mutuncinsu, ya faɗi maganganu a kansu wanda bayi da hujja. Irin yadda ya faɗi maganganu a kan Ɗan Bello, irin maganganun da bayi da hujja. Yanzu ya ce Ɗan Bello duk abin da yake yana yi ne wai saboda Facebook monetization ko YouTube monetization, wai saboda haka Ɗan Bello yake. Kuma ya ce Ɗan Bello baya sallah, ya ce Ɗan Bello ba Yahudi ne, ya ce Ɗan Bello zindiki ne. Yanzu kai Afakallah wata hujja kake da shi idan an tarke ka domin ka tabbatar da zindiƙancin Ɗan Bello, ko ka tabbatar da yahudancin shi, ko ka tabbatar da cewa baya sallah, wani hujja kake da shi? To irin wannan maganan yayi akan shugabannin ƙungiyar Izala da suka sa aka kama shi, ya ji damƙa, ya ji shaƙa, sai ya fito sai ya ce ai wane babansa ne.
Wani yayansa ne, wane kazansa ne, wane kazansa ne. Duk abubuwan da ya faɗa a kansu ya ƙaryata kansa da kansa, ya tuƙa ya warware. Alhalin dama sanda aka ja masa kunne. Abu na biyu, maganganu da yake akan gwamnati a baya, irin abubuwa irin dai irin maganganun da ɗan Bellon yake yi, magana akan matsalan tsaro, magana akan wawushe dukiyar al'umma, lalacewan harkan ilimi da sauran matsaloli, irin dai yadda ɗan Bellon yake magana yanzu, yake wayar da kan al'umma. A lokacin da yana yi, amma da aka zo aka kama shi, bayan an kama aƙida, in dai da ka san za ka faɗa a kama ka, ba za ka faɗe shi ba. Abinda maganar take nufi kenan. To kun ga a nan ma duk waɗannan abubuwan sanda ya zo bayan ya tuƙa ya warware, bayan ya zazzagi wani gwamna, ya zo ya ce wannan gwamnan mutumin kirki. Siffa ce, cikakkiyar siffa ce ta maƙaryaci. Sa'an nan maganganun da yake yi da akan 'yan bida'a, wanda maganganun da yake faɗa na da ɗin kai ka ce kashi 90% gaskiya yake faɗa, gaskiya yake faɗa. Yana maganganu ya musu martani da aya na Alƙur'ani, ya musu martani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma sha musu martani da kalaman shehunansu, ya ma sha zaman muƙabala da wasu daga cikin ɗalibansu, yakan zauna ya muƙabala da su, ko muƙabalan ta ba da natija. An yi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma sanda aka wayi gari ya zo yana fifita 'yan bida'a ma sama da 'yan uwansa Ahlus sunna. Maganganun da ya faɗa akan 'yan bid'an ya zo yana ƙaryata kansa da kansa. Yanzu wannan siffa ce ta hankali ko siffa ce ta hauka? Siffa ce ta jahilci ko siffa ce ta ilimi? Siffa ce ta gaskiya ko kuma siffa ce ta tacacce kuma cikakken maƙaryaci? Da haka ya ba mu amsa, masu sauraro sai ku yi alƙalanci. Fatawan Afakallah hoto haramun ne. Wannan abin da muka san shi da shi kenan, tare da hujjoji daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka wayi gari dan ya bakanta ma wasu rai, dan ya kuntata ma wasu rai, sai gashi ya dawo ɗaukan hoto. Bayan ya dawo ɗaukan hoton ma ya tsaya ya dake an ɗauke shi hoto da cikakken zindiƙi shahararren boka ɗan bida'a. To kun ga wannan cikakken tuƙa da warwara ne, kuma cikakken siffa ce tsaftatacciya mai kyau na maƙaryaci. Ya ce lokacin da ya shiga prison wai ba wanda ya taimake shi. Ina rantsuwa da Allah wanda babu wani abun bauta da gaskiya in ba shi ba. A yau ɗin nan da safe, sanda ɗaya daga cikin almajiransa makusantansa ya nuna takaici da baƙin ciki akan wannan maganar da yake. Me yasa ya nuna takaici da baƙin ciki? Idan ya fito yana maganan babu wanda ya taimake shi, alhalin an taimake shi, su almajiransa su suke taxing kansu, su suke wato yin tax ma kansu, suke cajan junansu, suke yin wasu abubuwa bayan taimako da suka zo daga wasu ɓangarori mabambanta. Amma ya ce ba a masa komai ba, ya bar su in gidansa a makare da abinci, ya bar akawun ɗinsa a cike da kuɗi, ya bar ATM ɗinsa a gida, matansa su zari abin da ransu yake so. Almajiransa sun san ƙarya yake yi. Idan sun san gaskiya yake yi, suka rufa mun asiri, suka danne, suka ƙi su fito su ce abin da na faɗa ƙarya ne, da ni da su Allah ya tsine wa mai ƙarya albarka. Almajira yanzu a janye maganan wai a wasu daga wani waje sun taimake shi, a cikin almajiransa su kansu suna ƙorafi. Me yasa in ya zo yake kuɗin goro kawai ya ce ba wanda yake taimakonsa? Ya kamata a cikin maganarsa a dinga samun istithna'i, sai ya togaciya ya ce sai dai wani ko sai dai su wani, ai a cikin almajirai na sun yi kaza, ko kuma iya almajirai na ne suka mun kaza. A'a, jam'i yake, babu wanda ya taimake shi. To da haka sai al'umma sai ku duba, sai ku ga shin tsakanin Afakallah da ɗan Bello wane ne aka samu siffofi na ƙarya a tare da shi? Wannan fa a taƙaice ne, saboda abun kawai an yi ne a gaggauce. Ko waɗannan abubuwan da na faɗe su yanzu yanzun nan ne na ɗan tuno wasu daga ciki. Wallahi yanzu yanzun nan ne. To.
Yanzu tsakanin Afakalla, ɗan Bello dai maganganun da ya fito yake yana maganganu ne akan abubuwan da ainihi dama matsaloli ne da al'umma sun san su. Wasu suna tsoro ne su fito su faɗa, saboda wani in ya fito yayi wannan maganan, idan aka ɓoye shi, za a ɓoye shi a wajen da shi kanshi bai san ina yake ba, ballantana 'yan uwan shi san a ina yake. Don haka mutane suke tsoro ba su fitowa su yi magana akan wannan matsalan. To shi kuma ɗan Bello ya fito yake yi. Shi yasa duk abubuwan da yake fitowa yake faɗa, yana faɗan maganganu ne da dama al'umma sun sani. Yanzu dai shi dai an same shi ne a matsayin jarumi yake fitowa yake tabbatarwa. Amma kai kuma abubuwan da kake faɗa gaskiya ne kake faɗa, sai ka faɗi gaskiya daga baya wata matsala ko in ka ji matsa sai ka fito sai ka warware wannan gaskiyan bayan al'umma sun tabbatar da abin da ka faɗa a farko gaskiya ne. To don haka al'umma sai su tantance shin tsakanin Afakalla da shi ɗan Bello wane ne mai gaskiya. Za mu buɗe layin kira insha Allahu ɗan ɗaya biyu haka ba laifi, idan akwai mai sharhi ko ƙarin bayani sai ya shigo ya yi sharhinsa ko ƙarin bayaninsa insha Allahu. Don haka Allah su da a ɗan sa mana wannan. Za mu buɗe layin kira yanzu insha Allahu. Ga ta nan za mu rubuta a comment kuma za a ɗaura a kan screen insha Allah. Domin in akwai mai so ya yi sharhi ko ƙarin bayani sai ya kira domin ya yi insha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi. A yi haƙuri, kiran ta WhatsApp da a yi. A yi kira ta WhatsApp. A kira ta WhatsApp, kiran ta WhatsApp ne zalla insha Allah. To wannan kusan a su ne ɗan takaitattun abubuwan da za mu tattauna a kai, wanda abubuwan ainihi abubuwa ne masu yawan gaske. Number shi ne 080 ko kuma +234 8038 29 5145. +234 80 38 29 5145 shine number kira insha Allahu. Ɗan ɗaya biyu haka kafin mu tashi. To wannan dai, to ga wani bawan Allah yana shigowa, bari mu saurare shi mu ji ko zai yi magana akan abin da ya shafi maudu'in da muka tattauna insha Allah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Sunana Musa Agwai daga Lagos.
To barka dai Malam Musa, da fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa akai.
Eh, na saurara malam, na saurari kusan rabi zan ce kenan, dan na zo na tare an fara program gaskiya.
To alhamdulillah, kana da wani ƙarin bayani ne akan abin da muka faɗa ko kuma wani gyara ko nasiha da kake so ka mana?
Eh to dan tsokaci ne da wuce malam, ni a tunanina shi wannan bawan Allah dan uwana mu Abba Kalla. Ni wallahi na ɗauka an tsallake maganar saboda shi rashin adalcin shi da rashin gaskiyar shi da tanakudin shi ya riga ya fito wa fili ma duniya kowa ya sani. Na daina sauraron wasu abu, na daina bin sama wallahi. Tun da rashin gaskiyarsa ya fito a fili da sarransa ya fito karara a fili, san zuciya ne kawai.
Gaskiya ne.
Ni na daina ma wani na fita harkar shi. Wallahi malam na ɗauka kuma kun fita harkar shi ai. Wallahi sai na ga ƙoƙarin ka ma har da ka zo ka zauna kana da saboda duk abubuwan duk tambayoyin da ka mishi babu wanda zai iya ansa ta.
Babu.
Duka babu wanda zai iya ansa ta.
Babu gaskiya.
Wallahi malam. Ba wanda zai iya ansa saboda ya karyata kansa, ya yi warware kanshi, ya yi kaza, ya yi kaza ma kansa, kuma duka saboda son zuciya ne.
Babu gaskiya. Sosai ma.
Shi zai haɗa kanshi da ɗan Bello ne, ɗan Bello da duk abin da zai fito sai ya baka, zai baka proof. In ka nema zai baka proof. Duk abin da zai fito da shi zai baka proof. Kuma wannan magana na magana Art Festival wani abu ai ba wani abu ba ne, wani abu ne. Ba wani abu ba ne a ɓoye.
Haka ne.
Duk inda aka ce za a karanta Alkur'ani to magana ne na addini. Dan Alkur'ani ita ce abu na farko a musulunci.
Sosai ma.
Tattalin musulunci ne. To duk inda aka ce za a karanta Alkur'ani to gaskiya magana ne na addini. To kuma duk wani abu na addinin da ba a yi shi lokacin sahabbai ba, to idan aka ce za a yi shi yanzu ya zama bid'a.
Sosai ma.
Ba wani dogon maganganu da wani malamai suke duk da wallahi malam, wannan abu fili yake. Duk wanda ya fito yana kare maganan Quran Festival, to kawai yana kare biɗa ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda maganan Qur'ani dai magana ne na addinin musulunci.
Sosai ma.
Magana kuma na addinin musulunci, duk abin da ba a yi shi a lokacin Annabi da sahabbai ba aka ce sai an za a yi shi, to biɗa ne kawai.
Sosai ma, sosai ma.
So wannan a fili yake kawai, 'yan ɗariƙa sun daɗe suna maulidin su, biɗa su kenan. To mu kuma yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu yan izala, ahlus sunna da muke kiran kanmu, manyan malaman mu sun kirkiro mana wannan
Wallahi gaskiya ne. Ah, ba gashi yan bid'an suna mana gori ba?
Sosai.
Suna mana gori.
Sun samu baki.
Sosai ma.
Sun samu baki, kuma abin ban haushi shine manyan malaman, ba wai bidan da ta tashi tasowa mu namu da ita izala ba da kasa kasa taso daga wurin jahilai ba, a'a, manyan malaman mu ne wai suka bada wannan ƙofa. Kaga mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi Yanzu mu muna da bakin da zamu tinkare dai kana ma magana dan dariƙa maganan biɗa maulidi, yace maka gara ko gara ko.
Sosai ma, sosai ma. Sosai ma.
Maka maganan Qur'an Festival, ba ka da wani abin da za ka gaya masa.
Wallahi haka ne.
Hujja ne na musulunci, a musulunci ba ka da abin da za ka gaya masa.
Sosai ma.
Saboda haka maganan Quran Festival abu ne, abu biɗa ne, ba harkar addinin musulunci bane.
Sosai ma.
Maganan afakan lawo kuma ni wallahi malam na daɗe da wucewa da maganan afakan lawo. Ni ganin ƙoƙarin ka ne sosai da ka zauna wai kana ba afakan lawo ansa. Duk mai son gaskiya ba ma ɗin ɗariƙa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan kamar mun rasa shi. To wallahi al'umma, bayanin da shi wannan bawan Allah yake yi, kun ga bayani ne kai tsaye kawai, gaskiya ne. Bayani ne kai tsaye na gaskiya. Don haka Allah ya sa mu dace, shi kuma ko in ce da mu da shi gaba ɗaya, Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Idan maganar biɗa kan biɗa ne. Idan kuma sun san bid'an suka dage sai sun yi, to kenan ya tabbata dai akwai wata ɓoyayyen manufa, wanda wannan ɓoyayyen manufan shi yasa suka dage suka nace dole sai sun yi. Allah ya sa mu dace. Ga wani bawan Allah ma yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
To barka dai Malam Ismail.
Farko ina addu'a wa malaminmu Dr. Idris, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin ya Rab.
Tafiyar da ya yi kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin ya Allah.
To a hakikanin gaskiya wannan maganganu da Afakalla yake yi, babu wani wanda zai ba mamaki a bisa irin wannan maganganun da yake yi.
Na'am.
To amma ni abin da ke bani mamaki, mutanen da ke zaune a masallaci. Yanda muka san Bauchi gari ne na sunna, gari ne na ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma a ce wai mutane, ko da yake ba a nuno gaskiya cikin masallacin, ban sani ba ko ba jama'a, amma dai gaskiya ban yi tunanin akwai mutane a Bauchi waɗanda za su je masu lafiyayyen hankali ahalus sunna su je su zauna wannan masallaci gaban Afakalla yana raina masa hankali, yana masa tufka da warwara.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya suna ba mu kunya wallahi.
Ka san irin mutanen da suke taruwa a masallacin?
Na'am.
Waɗanda suke taruwa a masallacin, wallahi mafiya yawansu kawai suna zuwa ne domin su yi sallah. Sallan juma'an ne kawai yake kai su. Shi yasa a mafiya yawan lokuta da ka ji yana ta magana akan mutane ba sa son zuwa masallaci da wuri da sauransu. Ba sa zuwa yawanci sai an kusa shiga sallah, saboda abin da yake kai su kenan. Na biyu kuma akwai masu zuwa masallacin saboda irin wannan abun sun ɗauke shi kawai a matsayin kamar abun nishaɗi ne shi. Wala sun ɗauke shi abun dariya ne.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, amma masu hankali kan gaskiya da wahala.
Sai abu na gaba.
Na'am.
Shi ya ba kalla saƙon da muke so mu isar gare shi.
Na'am.
Ya riga ya makara a cikin ƙungiyar Izala, domin irin su da suke son su samu shiga a ƙungiyar Izala suna da yawa.
Haka ne.
Ga Alkanawi nan ya fi shekara nawa kullum ƙoƙarin shi ya samu shiga da ƙarya da gaskiya da fadanci da bambadanci da menene.
Har kayan agaji ya sa. Har kayan agaji ya sa.
Amma yayi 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 Ga su Asadu Sunna nan, duk wannan abubuwan da suke yi fa duk dan su samu shiga ne cikin ƙungiyar Izala. To ire-iren su suna da yawa a ƙungiyar Izala, ko waɗanda ma suka shiga gaban shi. Waɗanda ma su idan an ɗora su mambarin za su iya yin wani abun a zo a gani.
Sosai ma.
Ballantana shi da 'yan Izala sun riga su Malam Kabir Gombe mahaukaci suke kallon shi.
Wallahi haka ne.
Da ma zai zo ya daina wannan abun, to ya daina.
Ya nutsu ba?
Sannan abu, na'am, abu na gaba.
Na'am.
Na yi mamaki a ce wai mutum a bisa mimbari ya hau yana rantsuwa ga Allah cewa wai wane Yahudawa yake ma aiki, malami a matsayin malinta.
Kuma bai san shi ba fa.
Yanzu idan an ce bai san shi ba, a social media ya
Wallahi bai san shi ba.
Bai san, yanzu a social media yake ganin shi, a social media ya san shi, amma ya yi rantsuwa da Allah cewa wai su wane yake ma aiki. Yanzu ko da ƙara ya kashi zai iya kare kanshi?
Wallahi bai isa ba.
Ballantana in an je gaban Allah.
Ah, kana ji malam? Ai yana kai shi ƙara dai fito minbari ya bashi haƙuri ya ce yayansa ne.
A ya saba wannan aikin sa ne.
Yawwa, zai fito ya bashi haƙuri. Ai na tsoron kamu ai.
To wannan dai abu da yake yi dai mu bai ba mu mamaki ba, domin mun san yanzu shi Afakalla dukkanin abin da yake yana abu ne don ya gamsar da wasu. Kuma wallahi tallahi mutanen da yake ƙoƙarin ya gamsar da su, malaman ƙungiya dai ba a gamsar da su, don su dama burin su shiga a gwamnati kuma sun samu shiga.
Wallahi gaskiya ne.
Da ko irin su Afakalla babu ma abin da za su ƙara masa illa su zidda masu mutunci wajen 'yan siyasan da suke zuwa maula da kwarma a wajen su.
Sosai ma. Sosai sosai ma.
Don haka ya tsaya ya natsu, in shi zai zo ya yi tashi maular da kwaram din ya zo ya yi, amma in dai zai riƙa jinginawa da ƙungiyar Izala, wallahi ya makara.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi ya makara.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin amin, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. To al'umma, kun ji ƙarin bayanin da shi ma wannan bawan Allah ya yi, wanda kusan bayani ne da gaskiya ba ta buƙatan sharhi. Eh, bayani ne da ba ta buƙatan sharhi. Ya faɗi zahirin abin da yake faruwa ne. Don haka Allah ya sa mu dace. Sakamakon gabatowa na lokacin sallar isha, insha Allahu za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada ya ƙara datar da mu. Kuskure da muka yi ba da nufi ko ganganci ba, Allah ya yafe mana, Allah ya kuma ƙara gafarta mana. Za mu dakata a nan, sai dai muna jiran shi a Afakalla sai ya fito ya ba da amsa akan waɗannan abubuwa da muka tattauna. Shi dai ɗan Bello na faɗi abubuwa aƙalla guda 10 waɗanda yake magana a kansu, wanda duk wanda yake rayuwa a Najeriya tabbas ya san cewa waɗannan abubuwa suna faruwa. Hakanan na faɗi abubuwa aƙalla guda 5 akan shi Afakalla, wanda dukkan abubuwan da na faɗa suna da reshe, amma na taƙaita akan wannan guda 5 ɗin, kuma duk wanda ya san shi ya san abubuwan da na faɗa a kansa gaskiya ne. Hatta almajiransa da suke tare da shi a yanzu, waɗanda ma ba su watse masan ba, da Allah duk wanda yake ganin ba gaskiya ba ne ya fito ya ƙaryata. Ai ga lamban waya nan mun sa, shi yasa muka buɗe layin kira. Duk wanda yake da sharhi, yake da wani abun da zai ce, ƙofa a buɗe take. Don haka za mu dakata a nan insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ƙara datar da mu, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.